الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 16 ko ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. In dai sautin bai shiga bai ba to.
A hidda shi a gama su.
In dai bai shiga bai ba.
Haka yana kamar bai ɗaukan, bai magana ba ta zuwa yadda ake so, bai halba.
To bai shiga ba, a cire shi a maida shi. Wanda ya yi daidai da 26 ga watan 20 miladiya shekara 2024 in ya inganta. Kai tsaye ana daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu Masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashar Madarunfa, inda muke tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan kuma shine darasinmu na 15 daidai a cikin wannan sura mai tarin albarka, ita ce Suratul Baqara. Taken karatun namu shine karatun hadisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka ɗai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Ba mu gushe ba muna faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza qila lahum aminu kama amana nasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza qila lahum aminu kama amana nas. Allah ya ce da za ka kira su cewa su zo su yi imani kamar yadda sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka yi imani, za su ce anu'minu kama amana sufaha. Yanzu kuna son ku yi kira mu mu yi imani ne kamar yadda wawaye suka yi imani? Wanda mun yi bayanin maganganu malumai dangance da wannan aya, wanda in ka kira su ne kan su yi imani da Allah. Muna fahimta, ku zo ku kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta shi kaɗai. Sai su ce mi, a'a, abin yana son bincike, ai su ba za su yi imani ba. Wanda kuma mutane ne wanda ga sunan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya gaya musu su munafikai ne, wanda su Umar suna cewa ya Rasulullah, ka bar mu mu je mu yaƙe su mu kashe su. Annabi ya ce yanzu in na yaƙe su za a ce ina kashe sahabbaina ne, amma ku bar su. Ba su yi imani haƙiƙanin imani ba, kamar yadda za mu zo mu ji aya na gaba. Duk in suka haɗu da sahabbai za su ce mi wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, za su ce mi imani. Amma wa idza khalau ila shayatinihim, shine in suka koma wurin uwayen gidansu, sai su ce inna ma'akum, ai mu tare muke da ku, inna ma nahnu mustahzi'una. Kawai wa'ancan sahabban na annabi, hatta shi manzo Allah mu yaudarar shi muke, ba dan mun yi imani da abin da ya zo da shi ba. Wanda shekaran jiya mun yi magana, asali yana ɗaya daga cikin abin da yasa ake ce ma Abubakar As-Siddiq, shine lokacin da Annabi Muhammad sallam ya ba da labari yayi Isra'i da Mi'raji ko?
نعم.
Ya ce ya je Baitul Maqdis duk a dare guda. Ko da ya zo yana ba mutane labari suka ce to wannan ƙarya dai da ka zo da ita yanzu ba wanda zai yarda da ita. Cikin dare ka ce ka je gaban sama ta bakwai, suka ma annabi tambayoyi duka, suka ga e lallai dai in ba wanda ya je wannan wurin ba, ba mai ba da labari. Amma kawai mutanen nan suka buga kai ga ƙasa suka ce ƙarya manzan Allah yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko da aka tarba Abubakar da sigan munahici a gaya mishi to kai ha mutunan naka ya shararo wata wadda kai da kanka ba za ka yarda ba. Mi wai a jiya cikin dare bayan an tashi da shi ya ce wai ya je Baitul Maqdis. Daga nan ma an yi gaba da shi, wai ya tafi can gaban sama ta bakwai. Abubakar kawai abin da ya ce manzan Allah ya gayi, aka ce ƙwarai da gaske, ce na yi imani. Allahu akbar. Shi yasa kuka ga annabi in yayi magana ko Abubakar bai nan zai ce ya yi imani, Abubakar ma ya yi imani. To haka sahabbai suke, sun yi imani da dukkan wannan. To su kuma wanga munafikai mutanen banza da ka kira su kan irin wannan sai su ce a'a, su ba su yarda ba, ba za su yi imani ba irin yadda wa'ancan suka yi imani. Saboda mi? Suna kallon wai akwai wani irin dubara ne da suke da wanda zai tseratar da su. Shine duk lokacin da ka kira mutum kan Ƙur'ani da hadisi kaga ya kiya ko, to yana kallon shi yanzu akwai wani abu ne wanda ya tanadi wanda yake wannan shine ke gyara shi. Wanda sai da aka kashe su manzo Allah ke cewa shin yanzu abin da nake gaya muku ba gaskiya ba ne ba? Za ku ji ana ta wa'azi a ce kaza ba kyau, kaza babu kyau ko, wallahi da wanda suka mutu za ku ji maganar su da kun samu cikakken shaida kan abin da ake gaya muku gaskiya ne. Umar ya ce ya Rasulullah, mutanen da sun mutu. Annabi ya ce Umar, wannan kai da kake kusa da ni baka hi su jin abin da ni nake cewa ba. Shi yasa na daga cikin matsalarsu kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Yaran maka iya ba mu wata aya wadda Allah ya ce a bauta ma Allah shi kaɗai, kuma wace aya ce a Alƙur'ani? Suna da yawa. Wa ma umiru.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai wa ma umiru, ba komi ba muka ce su yi illa liya'budullaha mukhlisina lahuddini, sai kawai su tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala da bauta shi kaɗai, kasa haɗa shi da kowa. Su matsalar su da manzan Allah, da manzan Allah da ya zo ya ce kowa ya bauta ma abin da yake so, to ba su da matsala da shi. Amma ko da ya zo sai ya ce to kowa ya yi watsi da nashi, duk wata gargajiya da ka riko ka ce kakanku ne bar ma gado, matuƙar ta saba ma addini, ka yi wurgi da ita, ka yi riko da abin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Sai su ce a'a, a inna la tariku alihatina, a shin yanzu za mu barin allolinmu ne lisha'irin ga wani mawaƙi majnun kuma mahaukaci? Sukan kaga ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin wannan maganganun. To shi yasa kai mai wa'azi dan ka ji an zage ka, zagi ba gare ka farau ba. Wanda ya kowa iya wa'azi shine manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma bai sha ba, an ce bai iya ba, an ce ba haka ake yi ba. Shi yasa shi ɗan adam ba wanda ke mai daidai sai Allah. Allah ma ɗan adam cewa yake bai daidai ba, ko ba haka nan ba? Dan zaka ga in Allah ya ba wani abu wani yana hasada ko, wannan ya nuna ka ce Allah bai daidai ba. Saboda mi? Kana nuna cewa ai kai ne ka cancanta, wani ba shi ya cancanta ba. Shi kuma arzikin nan ko matsayin nan ba wani ba ne ke ba da shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa wai ya kai mai mun hasada, ka san ko abin ya kere ni ba da ni ba kake, ka san ga wane ne kake munan ladabi? Yace kana munan ladabi ne ga mahaliccinka, saboda duk abin da ka gani gare ni ba ni na ba kaina ba, shi ya bani. Haka nan ne yan uwa, akwai wanda ka gani da wani abu wanda dubara shi ce ko wayen shi ta bashi? Babu. To shi yasa daga ka kira su su zo su yi imani da Allah, su yarda ba abun bauta da gaskiya sai Allah, sai su yi ta zana abubuwan bautar su, sai su ta cewa to yanzu a bar Lata, a bar Uzza, a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza. Kai gaskiya. Amma za su zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko sai su ce ai su sun yi imani. Shine sai ayar da muka karanta baya Allah yake cewa wa minan nasi man yaqulu.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Fi qulubihim.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Kun ga Allah ya ce su ne za su zawa su ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzan Allah, amma Allah ya ce ba su taɓa yin imani ba sam-sam. Sabida mi? Shi Allah ya san su wane ne wannan mutanen. To shi yasa yanzu suka ji yadda Malam yake karata Alƙur'ani, amma yanzu wurin irin wannan mutanen mi za su cewa? Matuƙar bai waye ba, ko da wata ta zo ta miƙa mai hannu ta ce saba, in yake amsa sai a ce kai, wancan ya yi yawa, ina bai waye ba sam-sam. A su a wurinsu miye wayewa? Shine wannan hitsare. Muna fahimta? Da an miƙo matiyan shisha cikin mutane ka ja ka ja, in ka ce nawan sai bon, ce kai, ni gaskiya abokina ba ni ƙara shiga mutane da kai wurin kumiya. A sabida mi? Muna hihita mutane kan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan ba daidai ba ne ba. ‘Yan uwa, kan mu cika bayani kan wannan aya, wanda ina ji wannan shine darasin mu kusan na huɗu ko kuma na uku cikin wannan sura, wanda iya gwalgwado mun kawo musamman musamman halin da muke rayuwa yanzu na mutane, wanda da ka kira su ka ce musu ku zo duk ku bar wannan abin da kuke yi, wannan waƙe-waƙen da ake yi ba daidai ba ne ba, ya saba makarantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za su ce ma a'a, su ai gyara suke, su manufarsu ma a cikin waƙan nan wayya za su yi su tusa san manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ban mance wani mawaƙi da na ji Kabiru Gombe yana marar da yake cewa, wai cewa yake ɗan Amina in na ji sunanka nan take sai in hirgice. Ya ce ka ji wai ɗan Amina, kaman ka kira manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanzu a ce kai ɗan Kande ne, a ce ɗan Kande kuma sunan mamaka Kandan, za ka ji ai an kanda mama wani abu, ko ba haka nan ba? A to balle manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka ce ɗan Amina kai tsaye, wanda Allah da kanshi yana girmama sunan nan. A za ya yi ta mi, za ya yi ta kauce-kauce kafin ka ji Allah a Alƙur'ani kaf ma babu inda Allah ya ambaci suna annabi ƙarara ya kira shi ya Muhammad, sai ina, sai a hilin alƙiyama. Alama akwai misalin ayoyi ko inda yake kiran shi da wasu sunaye ba sunan Muhammad ba. Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Ya ayyuhal muddassir.
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر.
Duka wannan ya ayyuhal muzammil wa ake ma? Annan Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah yake kira, amma bai ambaci sunan shi ba. Sai ya ce wai ɗan Amina in na ji sunanka nan take sai in hirgice. Me Allah ya ce in an kira annabi a yi mishi? Salati. To shi in ya ji hirgicewa yake. Ya ce domin begenka suke gani kamar na haukaci. To a yaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ai ba za ka kai sa Hassan bin Sabit ba ko? Amma kaji ba su ce ba suna haukacewa, saboda mi? Suna yin abin su ne tare da ilimi ba tare da wuce gona da iri ba. Mahi yawanci da ka ɗauki irin waƙoƙin nan da ake na bege, za ka ga ana ɗaukan matsayin Allah ana ba annabi. Muna fahimta?
Za ka ga an ɗauki matsayin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an ɗauke shi an kai shi matsayin Allah. Daga nan sai ka ga a rinka kutso wasu mutane su ma ana ba su irin wannan matsayin. Sai ka ji ana roƙon wani mutum, ana ka bani kaza, ka bani kaza, ka bani kaza, wanda wannan ba daidai ba ne. To kaga irin wannan da ka ce musu kaza sai su ce a'a, su haƙoƙanin su gyara ne, wayya za su yi su kawo san manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bari in baku wani misali a gurguje. Ina waƙan nan da ake yi ana cewa labbaika Rasulallah, ai kun san ta ko? To mai ita ya ce duk inda ake yin wannan waƙa annabi na wurin, duk inda ake yin ta annabi sai ya zo wurin. To kaga irin dai abubuwa ne wanda yake suna da mi, akwai misalce misalce da yawa wanda suke ba daidai ba ne ba sam sam. Abin da ake so duk lokacin da aka kira ka aka ce ma wannan ba daidai ba ne ba, ka miƙa wuya, matuƙar abin ya zo tare da dalili, ba ra'ayin mutum ba ne ya ce ma kaza ba daidai ba ne ba. To kun ga su wannan wanda Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari, ba su yi haƙiƙanin imani da Allah ba, ba su yi imani da mala'ikun Allah ba, ba su yi imani da littattafai ba, ba su yi imani da manzanni ba, ba su yi imani da mi ba, ba su yi imani da duk abin da ake imani da shi ba, kamar yadda babban malami Allamatul Usaimin ya ce. Ya ce duk sun ƙaryata ne, amma za su zawa su ce sun yi don mi, don su samu kariya na dukiyoyinsu da kuma rayukansu. Wanda jiya mun karanta magana na Ibn Kasir kan wannan aya. Kenan insha Allah ta'ala za mu ci gaba hudin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Shine babban malami Abdurrahman bin Nasir Sa'adi yake cewa ai hadha min qawlihim bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Shine abin da suke furtawa a bakinsu, amma a zuciyoyinsu ba haka nan ba ne ba. Muna fahimta? Lisanul qal nasu, magana na bakinsu yana nuna cewa mi ai su sun yi imani da Allah kuma sun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma lisanul hal yana nuna cewa sam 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 wannan maganar da suke yi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Shine ya ce ai min qawlihim bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Ka kumanta a can baya mun kawo magana na babban malami Imamul Bagawi kan kalkasuwar kahurci ko? Yace na daga cikin kalkasuwar kahurci shine akwai kufrun nifaq, kahurci wanda yake nami na munahici ne. Mutum bai yi imani ba zai ce ya yi imani. Muna fahimta? To shine irin shine na har yanzu muke. Sai ya ce wa zalika annahum idza ijtami'u bil mu'minina azharu annahum ala tariqatihim. Ai daga sun haɗu da masu imani sai su nuna musu ina ai mu ma irin ku ne, mun yi imani da duk abin da kuka yi, ai manza sallallahu alaihi wa sallam, ha ba ina ai mun yi imani sam sam sam. To menene suna cewa sun yi imani amma a baki suke gayi, a zuciya ba daidai ba ne ba. Wanda za ka samu hatta da yawa daga cikin ahalus sunna, Allah kiyaye, wannan manahicin yana cin su. Ba su yi imani, za su haɗuwa da wanda suke su sun san ba su yi imani da irin abin da su suka yi imani da shi ba, amma za ka ji suna cewa yo ai da mu da wa'ancan mutanen duk guda ne, bambancin mu kawai saɓanin fahimta, su sun fahimci kaza, mu mun fahimci kaza. Kaga wannan munahici ne.
Allah ji kan Malam Albani ya ce ba shakka kuma wannan munahicin zai zo ya cika kai da kake wannan magana zaka nadama. Ban mance magana shi da ya ce wani taro da aka yi na malumai, ya ce sai zamana irin 'yan ɗariƙa su ne kan gaba cikin taron. Ya ce da idan shi ya ga wani ɗan izala, kun san me yayi? Ya sauke wandon shi ƙasa irin nasu, ya hita waje ya siyo tasbi. Saboda in aka gani za a ce ai duk guda ne ko? Malam Albani ko da ya gan shi ya ce wallahi ƙarya kake, muna nan babu yadda za a yi mu bari ka ɓace. Ya amshi tasbin ya cira ya ce kuma ɗage wandon ka mu shiga a ga dukkan mu guda. ‘Yan uwa, abin da ka yi imani da shi ko ina ka hito ka nuna ka yi imani da wannan abu. Ka yarda da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka yarda annabi bai san gaibu ba, ka yarda annabi bai kashewa ba, bai rayawa, ka yarda cewa manzan Allah shine cikamako annabawa. Duk inda kake ka hito ka bayyana wannan shine aqidarka, baka da shamaki. In kuma kana wannan munahicin ko ka kumanta can baya ayar da muka karanta, innal ladzina kafaru ko da irin wa minan nasi man yaqul, masu wannan munahicin, sai Allah yake ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa inna aw iyyakum, ka gaya musu ko dai ni manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko kuma kusa Abu Jahal la ala hudan, ɗayanmu dole wa inna wa iyyakum, wa inna wa iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Wa inna aw iyyakum.
وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
Allah ya ce wa inna aw iyyakum, ko dai kai manzan Allah da kake kira a bauta ma Allah shi kaɗai, ko kuma su wa'ancan da suke kira a bauta ma wani koma bayan Allah, to ɗayan ku na kan daidai, ɗayan ku na kan ɓata. Ba zai taɓa yiwa ba a ce dukka wa'annan, misali ku diba irin yadda ake wa'azi tsakanin irin 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa da 'yan izala da 'yan kaza da 'yan kaza ko yanzu wannan da munahici sai a koma a ce saɓanin fahimta ne. A ka ce kai da wani duk guda ne, kuma in an jima in ka hau mumbarin wa'azinka ka ce kaza da kaza da kaza da yake ba daidai ba ne ba, kenan ba guda ba kuke kai da shi ko? A to hatta daga cikinmu za ka samu wanda wannan asali ya samo menene asalin shi, wai ana so dole dole sai an haɗa kai. Muna fahimta, kowa kowa ya kira kan abin da yake kira kan shi kuma a zamna lahiya. Wanda wani ɓangare ne na wannan da'awa wadda ake ce ma wahdatul adiyan ko wahdatul adiyan, shine masu ƙoƙarin su gaya za su yi sun haɗa addinai. Kai da kanka kana ji wancan yana waƙa yana cewa Allahu la ilaha illallah Shehu barhama, Shehu baka haihuwa ba, haihuwarka ƙarya ne, lam yalid wa lam yulad, ya ce wannan qul huwallahu ma da Shehu take magana. To kai yanzu kuma sabida munahici ka ce kai da wanga sabanin fahimta ne, kai kana cewa qul huwallahu ahad. A wai in yana tsine ma Abubakar da Umar, kai duk in an ambace su ka ce Allah ya ƙara yarda gare su, ka ce kai da shi guda ne. Wai in ya ce shi bai ma yarda da hadisa annabi ba, kuma ka ce kai da shi saɓanin fahimta ne. A kun ga wannan duka wanda yake munahici ne. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labari lallai addini yana buƙatar taka tsantsan. Sabida mi ba wai daga mutum ba ya yi imani kawai shi kenan za ku sake jiki da shi ya zo yaudare ku. Ban mancewa wani da ya tayi wurin Malam Musa Sahabi ya nuna ya yi imani shi ma ya gano gaskiya yanzu. Ƙarshe da ya bashi masabki ya kwanta, da ya tashi sai ya tattare 'yan abubuwan da ke gare sai ya ƙara gaba. A mun gane me ya mishi ko ba ku gane ba? Ya sace mishi kaya ya gaba. Kawai daga wani ya zo ya ce ma shi baƙo ne, shi ma ɗan uwanka ne kaza, musulmi Ahlus sunna, shi daɗa ga malam sarkin imani ce bismillah ai shigo nan wurin. Abin yana buƙatar taka tsantsan. Mene ne ke nuna haka nan ko ba haka nan ba? To kun ga gashi nan in suka haɗu da sahaba annabi sai su ce ai mu ma muna kan abin da ku kuke kan shi.
Amma fa in suka koma wurin uwayen gidansu sai su ce wa annahum ma'ahum ko, amma ya ce fa iza khalau ila shayatinihim, ai shine ya ce kaba'iruhum wa ru'asaihim bishar. In suka koma wurin uwayen gidansu, manya-manyan shugabannin wanda suke da kan sharrin maciyatan, sai su ce musu mi? Qalu inna ma'akum, a mu muna tare da ku. Kun gane? Can sun ce masahabbai suna tare da su, a yanzu sun zo wurin uwayen gidansu sun ce a'a, inna ma'akum, mu muna tare da ku fil haqiqa, ai taron da ku muke ku ne namu na gaskiya. Wa'ancan me yake faruwa tsakaninmu da su? Inna ma nahnu mustahzi'una bil mu'minina, a'a ai muna yaudarar su ne ta mi? Ta hanyar muna bayyana musu da musuluncin mu, alhali ba haka nan ba ne ba. Yau daga cikin musulmi akwai wanda da zaka ce mai manzan Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zai tsaya kaga yana shakka. Amma da za a ce mishi America ko horon shi ta ce kaza, za ka ga ya hihita wannan maganar da muhimmanci saman kan ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sabida mi? Wa'ancan su ne kan ciya uwayen shari. To shi ma sun goga mai irin wannan abin na guba su, wanda wancan mutanen Allah ya ba mu labari manufarsu kawai shine ya za su ga sun samu mun yi ridda mun bar addinin. Ko ba haka nan ba ne? Duk wata na gaya muku karatun wancan da ya wuce, duk wata ƙungiya, duk wata tahiya da kaga ana samun kuɗi cikinta, to su ne kan gaba, kuma manufarsu na abatar da al'ummanmu ne. Manufarsu kawai ya za a yi al'umman mu ta waye gari ta zama lalatatta al'umma, mahi sharrin al'umma. Kun ga wannan ya nuna mana addinin musulunci yana buƙatar mi? Yana buƙatar taka tsantsan ƙwarai da gaske. Ba kowa ba ne ba kawai za ka sake jiki da shi daga ya ce shi naka ne. A'a, ya za ni in gane na kai nawa ne? Sai yau da gobe, ko ba haka nan ba? Sai kuma mi? Akwai wani ɗabi'a wanda yake asali, duk in ka ga mutum abu na farko da za ka yi mishi, za ka mai kallon mutumin kirki, kaka cewa ne ko mutumin banza ne. Muna fahimta? Ba ka tunanin mutumin banza ne, ka sa banan kan mutumin kirki ne, amma kana son ka bincika ka ga ya ne yake. Ba annabi ba ne Muhammad sallallahu alaihi yake cewa in an zo neman arme wurin ku, ku yi binciken halaye da ɗabi'u. A can zamanin ne kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
بنبأ فتبينوا على ما فعلتم.
Allah ya ce ya ku masu imani, in wani mutumin banza ya zo muku da magana, ku yi mi? Ku yi binciken wannan magana. Duk abin da aka zo ma da shi, a'a ka tsaya ka yi bincike, shin miye gaskiya wannan abu. Muna fahimta yan uwa? Ba kawai kai tsaye ba za ka yarda. Haka in mutum ya zo ya nuna ma, a'a ka yi bincike mana. Ku tuna baitin nan na Imrul Qais wanda yake ba da labarin wata da ya so kamar ya yi hauka, ya ce duk abin da ake ma mace ya mutu don ta so shi. Ƙarshe kai ya koma da tsiya so yake sai ya yi lalata da ita. A ya ce kai har sai da ya kai wata rana sun tafi gulbi irin suna wanka, ya je ya ɗauki kayan ta ya riƙe, ce ko ta yarda ya lalata da ita ko kuma ta tafi gidansu santar. Ta ce ita kuma sai dai ta tafi gidansu santar, sabida mi? Ba ta son shi kawai. Ya ce to wata rana kawai wai sai ga ta ta taho tana dariya tana habaya masoyina. Sai ya ce sai na tashi na ruga sabida kashe ni ne ta zo ta yi. Ko ba haka nan ba? Amma yanzu in kai ne gaɓo a budo sai ka buɗe baki, kai haba ai ina ni da ban na san kalaman nan da ta hesa mata su ne suka hana ta kwana, guba ce ta zo ta hesa ma. Saboda mi? Shi yana da wayo ne, kalli abubuwan da ya ta yi can baya ta kiya, ko da ya ganta ya ce wallahi ta zo da shari, ya ruga tana masoyi, ya ce ba shi ba ne ba. Me yasa? Sabida abin yana buƙatar bincike. Mutumin da ya ce bai son ka, bai ƙaunarka, kuma yanzu ya dawo ya ce yana son ka kai tsaye da rana tsakiya. A ai abin yana son aimi, yana son bincike.
Wannan in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, wanda wasu malumai suka ce na ɗaya daga cikin sababin nuzul na sabkan wannan aya shine wai lokacin da Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, ko wani ɓangare na sahaba annan Muhammad sallam, kwatsam wani ya ce musu ai an ce annabi ya saki matan shi. A'a, annabi, sai magana ta yi ta yawo, an ce annabi ya saki matan shi. To Umar yana da iya gida annan Muhammad sallam, kawai ya kasa haƙura, yana zuwa ce ya Rasulullah, an ce ka saki matanka. Annabi ce shi bai saki matan shi ba. To kaga wannan halin muna rayuwa cikin shi yanzu. Kawai za ka jin magana, kawai sai ka je ka tangale ƙafa wurin shan shayi, ce kai la hawla wala quwwata, na rantsi da Allah baka sani ba, hada rantsuwa. Shi labarin wani yanzu irin misali zamana ne yake ana ba wani labari, munafiki ya kashe kunnuwa, ya ji abin da ya ji bai ji sauran ba, amma zai zo yana rantsuwa yana ba da labari. Ko ya ji an turo ma wani abu sama WhatsApp, daga nan ya kafta abin da ya kafta ya je ya ta yaɗawa. To sai mi? Sai ka wayi gari ka yi nadama kan wannan. To in magana kana nadama, to ai babu inda ya kamata ka yi taka tsantsan irin addininka, wanda munan gaskiya muna da sakaci ƙwarai dangance da abin da ya shahi addini, saboda mi? Addinin namu gado ne, dukkan muna a'a mu mun taso mun ga uwayenmu ne musulmi, ko ba haka nan ba? Amma da ka je ka bincika wanda suke sun wahala kafin su amshi musulunci, wallahi za ka ga suna riko da addini sama da kai yadda kake riko da shi. Shi yasa yanzu da za ka samu wani ɗan daba wanda yake daba ta kirki ya tuba ya kama sunna, sai ya hika kai Ustaz, sai ya hika aiki. Dan shi yanzu kawai ya ba da rayuwar ne ko a mutu ko a rayu, ko ba haka nan ba? Yau kuma yanzu kana tunanin daga kace an yi kaza an yi kaza, za a iya tarbe ka a liƙa ma kashi ko a kama ka a liƙe. Shi kuma daman tsohon ƙaura ne, sai ce ha ba malam,
Ba wanda ya isa.
an yi ma menene yake cewa, an yi na banza balle mai dalili. A to haka nan ne. Muna fahimta ko yan uwa, ya zama na muna da taka tsantsan ƙwarai cikin mi, cikin addini mu. Annabi ya ce shi san bai saki matan shi ba. Me ya faru? Ashe wai annabi yana tattaunawa da matan shi ne kan kuɗin kayan miya. Amma kawai wani munafiki sai sarɓi magana ya ce annabi ya saki matan shi, kuma aka ci gaba da yaɗawa. Wannan shine irin abin da ya faru kan Aisha ko? A da ita da musunan sahabin nan Safwan ko? Wanda Safwan ko Hassan, wanda a yaƙi ne fa, shi da yake jarumi ne, in an je an yi yaƙi sai shi zai tahowa duka, shi kaɗai zai tahowa daga ƙarshe ya ga cikin nasu waye yadda wani abu kowa ya mance wani abu ya ɗauka ta mai da shi. Kawai yana zauwa ko da ya ce Aisha uwan masu imani ce, subhanallah, kaga bala'i ko an barta ba a masa an barta ba. Ya ce abin da karkata raƙumin shi bai san ta hau ko ba ta hau ba, kawai shi dai yana jaye da raƙumin. Ko da suka tunkaro gari, ha ba sai muna hikaito ga dai shi can sahabin can na annabi, shi da Aisha sun hito daga cikin daji, to mu dai ba mu san me ya faru ba. To mi kenan? A
Na'am.
ya ƙara gaba daga ya je fada ya yi tagumi, ana wani lahiya ce kai duniya subhanallah, ni abu ma kuma ya gai nake ji, wai me aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai duniya ta lalace, ku ƙyale shi. Sai kuna hira sai kaga ya buga kafa, inna lahiya ce kai mala abin babu kyau, wai menene aka yi ka gaya mu? Ce wai Allah abin babu daɗi, menene? So ke duka sai ya yi tira a tansuwa in kusan ne ya gaya muku menene, duka sai ya ja hankalinku. Sai ce wallahi to Hassani ne muka ga ya taho shi da Aisha daga cikin daji, abin da ya babu daɗin gai, Allah kyauta. Sai ya ƙara gaba, kankace mi duk sai aka wayi gari aka cika gari da labarin cewa wai Aisha ta yi zina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun san me ya taimaka ma wani labarin ya yaɗu? Rishin tantance magana. Kuma wanga mutanen fa wanda Allah yake ba mu labari wa idza laqul ladzina amanu, su ne suka aikata wannan aikin. Amma masu imani ba su yarda ba. Wani sahabi yana shigowa gida, ka san mata da ƙananan maganganu. A ashe al'amarin haka yi mi ana ji an ce Aisha abun babu ne daɗin gayi, Aisha ta yi zina. Ya ce kai ki tuba wallahi, ke kin yi zina, Allah kiyaye. Ce to na yi shaida Aisha saman kanki. A daga an tarbe ka, ina wannan abokin naka wanda kuke zuwa wurin tafsiri da shi? Kai ranna haba, inna lillahi wa inna. Ashe ina ganin shi mai imani, can na haɗe da shi cikin wani lungu, in gaya ma yana ta kaza yana ta kaza. Wanan sai ce ke da Allah raba ni, ban yarda ba. Ko kuma ka yi shiru sai ka bari sai an haɗu gawa ne gawa ne, sai ka ce wani mai mi ka ce mana abin da ka ce, sai ka ji na to ni mi na ce a'a mi ka ce a. To kun ga duka wannan yana ɗaya daga cikin aikin munafikai don su haddasa fitina cikin tahiyyar musulmai. Kaga sun zo sun samu musulmi shakka, yanzu matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a ce ta yi zina, annabin Allah a wanda duka wannan aikin sabida rashin haƙiƙanin imaninsu da Allah ne. Su asali suna kallon manzon Allah ya tarbe musu wuri ne. Shi yasa zaka ga ko a yanzu ba wani wanda in ya aikata abu ko ya yake zai saurin yaɗuwa irin malami. Yanzu yau da wani Allah kiyaye wani abu ya haɗa shi da wani ya make shi, zaka ji daga nan maganar ta mutu. Amma a ce ga wani malami can yayi kaza, inna lillahi wa inna. Yanzu ba ku ga malamin nan da ya ɗauko matar shi aka ce tana ja mai baki ba, duka magana ce ake yanzu. To wani hukugun wata yake riƙewa suna rawa a ɗora kuma ba a ce komi ba. Amma dai tunda malami da katuwa da hijabi, ba wai an ce abin da ya daidai ba ne ba, amma duka abin ya rikici, inna lillahi, duniya ta lalace, kaza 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 kaza. Saboda me? Duka so ake sai an haddasa hitina tsakanin musulmai. Kuma mu ne muke taimaka ma, daga an turo ma wani labari sai ka yi fartaje sama WhatsApp, waye sa ka? Sai Allah ya tambaye ka dan mi ka tura wannan abu. Yanzu ƙarshe dai in kai ku dukkan wanda suka yi ce Aisha ta yi wannan aika aika, sai da Allah ya sabkar da sura ya wanke ta. Mun sai in malam zai karanto mana farkon sura ba, suratul Nur. Suratul anzalnaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.